Assalamu alaikum. Group Ci Gaban Nijar sai zaki. Muna fatan kowa tashi lafiya. To Allah ya ba mu sa'a. Muna gaida ku, muna gaida kowa da kowa da dukkan masu sauraron mu. ‘Yan uwana, yau 17 December. Gobe ne in Allah ya kai mu 18 December, kamar sallah ce da Nijar ta samu jamhuriya. To ‘yan uwana, kun ga na aiko muku wanga hoto da rubutu, kun ga hoton mai girma mai daraja tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu, kuma kusa gare shi kun ga ayyukan da an ka yi, gine-gine. Ina ne an kai wanga ayyuka? A nan Difa, sallar 18 Desambar da aka ce ma Difa Ingala. Me yasa yau na kawo muku wanga? Ina so mu tunatar da mutane su sani sallar 18 Desambar ko wace jiha ayyukan da an kai mata. Yana da kyau mu sani tunda babban abu ne, abu ne mai mahimmanci, tunda kun san Nijar ba a gina Nijar ba. Muhammadu Isu zawon shi ne ta ƙoƙari ya zai yi gina Nijar. Ya an yi ta ginoni na zamani, an yi ta haskaka Nijar. To ni a wurina ina da kira zuwa ga shugabanninmu kafin in muku bayani abin da an kai a nan jihar Diffa. Yana da kyau mutane su sani, 'yan Difa in sun ga abin da an kai musu, ya kamata sauran mutane da ba su ta Difa ba suna ganin hotuna da ina, ya kamata a kwatanta musu guda guda mi da mine ne Muhammadu Isu ya yi Difa. Duka zan faɗa muku guda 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 duka ginonin da an kai zan kwatanta muku albarkacin sallar 18 Desambar. Insha Allahu yanzu za ku jin su. Abu ne mai muhimmanci, yana da kyau mu tunatar da al'ummar Nijar wanda ba su sani ko mu faɗa musu su gani manyan manyan ayyuka da an kai cikin jihohi duka. Kuma in mun samu dama, in Allah ya yarda, kowace jiha albarkacin sallar 18 Desambar abinda mai girma mai da Muhammadu Isu yayi nan za mu kwatanta mutane su gane, saboda mu waye musu kai su gane ayyukan da an kai. Kahin in kwatanta muku abubuwa da an kai nan Difa, ina da kira zuwa ga shugabanninmu, musamman mai girma mai daraja Tchiani. Yana da kyau sallar 18 Desambar a sake mata suna, a maida ta kamar sallan sabanta birane. Tunda kun san zawon Mahamadou Issoufou ne, kowace sallah ta 18 Desambar kowace jiha ana gyara ta, kamar cikin birnin jihohi ana gyara su. ‘Yan uwana, abu ne mai muhimmanci, yana da kyau. Kun san 18 Desambar Niger ko wace shekara an ta zaka kawai kiɗe-kiɗe ake yi, a yi wasa kawai, a taru, sojawa su zo su yi ta yawo, su yi ta défilé, su gwado bindigogin su, a 'yan Niger ko 'yan farar hula ko su ta nuna al'adunsu kawai. Kuma bayan haka sojawa ko 'yan farar hula da sun kai ƙasa aiki a ba su wasu abubuwa na yabo, takardar yabo, shikenan fa 18 Desambar ko shugaban ƙasa ya yi misali a la nation ya ƙare, kawai shi ake yi ma. Amma Muhammadu Isu da ya zaka ce a'a, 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 ya kamata a ƙara wasu abubuwa, saboda mi shi Muhammadu Isu ya ƙara kamar gine-gine saboda mi a sabanta birane. Ka kuma ce mai girma mai daraja sai ni kwance shi ma, kun san lokacin da muka samu independence 3 août 1960, lokacin a Yagyora Hamani, ko wace sallah, ko wace shekara 3 août ana hito a yi message à la nation kawai, shikenan a yi dan buci ya ƙare. Sai ni kwance lissafi yake kai ya kamata a ƙara. Sai ni kwance sa yana shuka, yake a zan shuka itace, kuma Niger tana da buƙatar shuka itace, abu ne mai kyau. Kenan ko wace 3 août, 3 août kuma ya yi daidai cikin damana ne, kun san ice ko ƙaramin ice yana son ruwa. 3 août, kowace 3 août ana shirka, mutane ko Niger an shirka itace miliyuka. Kenan kun ce wannan dubara da yi, Allah saka mai da alheri, abu ne mai kyau. To Muhammadu Isu ma haka ne dai suka 18 December kawai wasa da ake yi ce a'a. Muhammadu Isu ko ya koma gine-ginen ƙasa. Shi yasa kun ga kowace birni ta Niger an gine su. Muhammadu Isu ya gine gine masu kyau suna da yawa, ban iya ba ku su yau. Dan shi ne yau kawai Difa ne zan kwatanta muku abin da an kai Difa. In mun samu dama kowace jiha za mu kwatanta ma al'umma su sani mi da mi ne Muhammadu Isu yayi. Kira da agare zuwa Cani shine 18 Desambar kawai a barke sallah da muka samu jamhuriya, a ce sallah ki ta sabanta birane, a sake mata suna. Kun ga sai ni kun ce sallan 3 août 1960, sallan independence, ya maida ta fête de l'arbre. Mu ma ya kamata a ce fête de la modernisation des villes, 18 décembre inga mu ce sallah ce ta sabanta birane, tunda zuwan Muhammadu Isuf ne Muhammadu Isuf ya sabanta birane albarkacin sallan 18 décembre. Kuma alhamdulillah kowace jiha ta samu albarkacin 18 décembre, ƴan uwana ƴan Nijar. Shi yasa albarka 18 décembre da mutanen Difa sun ka samu shine yau zan kwatanta muku. Tunda kowace jiha ta samu watan gine-gine fa. Kun ga Yamai ana ce mata Yamai Nyala, Dosa Soga, Maradi Kwalliya, Agadez Sokni, Tawa Sakola, Zandar Sabuwa, Tilberi Kendalo, Difa Ingala. To yau Difa Ingala za mu yi muku. Difa Ingala mi da mi an kai ku sani.
Gine-ginen da mai girma mai daraja Muhammadu Isu ya yi. Kuma ayyukan da Muhammadu Isu ya yi, a'a, ba kawai shi ya yi cikin jihohi, a'a, kamar kawai sallar 18 Desambar, ayyukan da an yi kawai su samu albarkacin 18 Desambar kawai shi ne wa. Kamar sallar 18 Desambar, maimakon a zo a yi wasa kawai, Muhammadu Isu ya ƙara da gine-gine. Kun ba su ya an kai cikin ƙasa, cikin jihohin, kamar kawai 18 Desambar ga ayyukan da an kai saboda sallar 18 Desambar. Zan kwatanta muku a jihar Diffa. 18 Desambar kawai, sallar 18 Desambar, abin da an ka gine, gine-ginen da an kai. Masha Allah. Farko dai, ‘yan uwana ‘yan Nijar, sallar 18 Desambar Difa Ingala, abubuwan da Muhammadu Isu ya yi jihar Diffa ga sunan. Farko dai, construction de la case présidentielle et de la salle de banquet. Me ake nuhi ga wanga? Kamar Muhammadu Isu case présidentielle, kamar kowace jiha akwai gidan shugaban ƙasa, in shugaban ƙasa ta kowace jiha akwai inda yake sabka, kamar gidan shugaban ƙasa, fadan shi, kamar gidan shi case inda yake sabka. Muhammadu Isu ya an ka gina case présidentielle mai kyau, an ka sa kaya komi da komi, an ka ekipanta. Bayan haka kuma an yi salle de banquet. Salle de banquet kamar salle ne, kamar inda ake buki, ake sallah, kamar inda aka ci abinci, fason babban salle da ke ɗaukar mutane dubabbai, ana zama ana ci abinci, ana wani fête, shine salle de banquet. Muhammadu Isu ya gina ta nan a nan jihar Diffa. Na biyu, ‘yan uwana, réhabilitation et équipement de la résidence du gouverneur. Kamar gidan gouverneur, wurin gouverneur can, gwamnan jiha, kamar shugaban jihar ma gouverneur. Muhammadu Isuhu ya yi ƙoƙari ya gyara ta, kuma an sa kaya. An yi gyara ta, an maida ta sabo galgalgal, kuma an ka sa kaya ciki. Bayan haka, extension de l'ancienne case présidentielle, tsohon gidan shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa ke zamna. Kun san Muhammadu Isu, na faɗa muku farko ya yi sabon case présidentielle. To tsohon case présidentielle ma Muhammadu Isuhu ya yi ƙoƙari an ka gyara ta, an ka bayar sabuwa, kuma aka ƙara mata girma. Bayan haka, ‘yan uwana, construction de la tribune officielle. Tribune officielle shine ko cikin wace jiha kuna ga inda al'umma ke taruwa ana wasu abubuwa, tribune officielle inda ake gamuwa a taro. To tribune officielle, Muhammadu Isu ya gina tribune officielle a nan jihar Diffa. Ga hotuna na aika muku, kuna ga tribune officielle ma ga ta nan sabuwa tuma da kalla. Cikin hotunan ga duk abubuwa nake faɗa muku mafi yawa suna ciki. Me duka ba su hotunan ga ba su wanga hoto ba su ɗauka duka, kamar mafi yawa ayyukan da an kai ga hotunan su. Me akwai abubuwa da yawa da ban sa su cikin hotuna, me duka zan faɗa muku abubuwan da an kai in kuna sauraron guda guda. Construction de la tribune officielle, an tribune officielle tana cin hoto ma kun gani. Bayan haka, réhabilitation de la maison des jeunes et de la culture, kamar gidan da matasa ke wasa, Maison des Jeunes MJC na jihar Diffa, Muhammad Isufu ya gyara ta, an maida ta sabuwa fulful galgal. Bayan haka, construction de l'aérogare et du salon présidentiel. Aérogare kaman inda jirgi ke sabka, akwai gidajen da kaman in kayan ka shiga cikin jirgi kana zama cikin wani ɗaki kayan ka shiga cikin jirgi, ko in ka hito da balaguro kana shiga cikin aérogare kayan ka ta gida inda ake jira aérogare haka. Kun san aérogare, kowace jirgi, kowace hilin jirgi akwai aérogare. Muhammad Isuhu ya gina babban aérogare nan a masaukin inda jirgi ke sabka nan a jihar Diffa. Ina fatan kun gane, ƴan uwana ƴan Nijar. Kun bayan haka, a can wurin sabkar jirgi an yi salon présidentiel, kamar shugaban ƙasa, manyan mutane, shugaban ƙasa in ya sabko ko zai na balaguro a can Difa, salon présidentiel an ka gina nan. Kenan salon présidentiel nan ne shugaban ƙasa ke tarbi baki, ko nan yake huta, ko nan yake jira kafin ya shiga jirgi, ko in ya hito da balaguro kafin shi ta gida. Nan ne ake salon présidentiel. Muhammadu Isu ya gina ta nan a nan jihar Diffa wurin aéroport. Bayan haka, réhabilitation du stade régional, stade na jihar Diffa, Muhammadu Isu ya gyara ta, ta koma sabuwa gal gal gal. Bayan haka, réhabilitation de la grande mosquée et du palais du chef de canton. Kamar masallaci, babban masallacin Juma'a na jihar Diffa, Mahamadou Issoufou albarkacin 18 Desambar an gyara ta, an haskaka ta, an gyara ta, an sa kayaki. Bayan haka kuma fadan sarkin Difa, fadan shi palais, an gyara ta. Kuna watan kun gane. Bayan haka, 'yan uwana 'yan Niger, construction d'un amphithéâtre de 600 places à l'université. A nan université ta jihar Diffa, albarkacin sallan 18 Desambar an samu an yi babban salle amphithéâtre, kamar inda 'yan lakwal ke karatu, inda 'yan lakwal ke karatu, salle Da ke ɗaukar mutum 600 an ka gina albarkacin 18 Décembre. Bayan haka, construction d'un centre d'hospitalisation VIP, kamar an yi centre likita, an yi likita, babban likita na zamani, an yi wani likita, ɗan likita haka mai kyau a nan Difa. Bayan haka, construction de 5 villas VIP, an yi villa mayya-mayyan villa masu kyawu ɗa biyar a nan jihar Diffa albarkacin sallar 18 Décembre. Bayan haka, réhabilitation de l'hôtel 18 Décembre. A hotel ta 18 Décembre can ta Difa an gyara ta, an haskaka ta, ta koma sabuwa. Dan shi ake ce muku Difa Ingala. Komi sun koma sabi, musamman birnin Difa. Bayan haka, 'yan uwana, pavage des rues et construction des caniveaux. An yi wasu hanyoyi, an samu an yi musu pavé. Bayan haka kuma an yi wasu gototi inda ruwa ke shiga gota, an yi gototi. Ina fatan kun gane. Bayan haka, 'yan uwana, ORTN, kamar gidan talabijin na ORTN da annan Difa, an yi ƙoƙari an gyara ta, an haskaka ta koma sabuwa, kuma an koma ƙara mata girma. Bayan haka, 'yan uwana 'yan Nijar, Palais de Justice, kamar inda ake shari'a, gidan alkalai a nan Palais de Justice na Difa, an gyara ta. An gyara ta, an haskaka ta. Kuma bayan haka, village artisanal ita ma an gyara ta. Ina wata 'yan uwana 'yan Nijar kun gane. Bayan haka, 'yan uwana, akwai construction de portique et de monument. Mene ne portique? Kamar kun san in za ku shiga cikin gari haka, jiha, kuna gani in za ku shiga, kayan ku shiga cikin jiha, kuna ga ana wani babban gini, wani babban wasu abubuwa da ke nuhi kun shiga cikin gari. Musamman zan ɗauki jihar Tawa, in za ka shiga Tawa, kuna ga raƙuma biyu, hoton raƙuma biyu da suke tsaye. Ina wata kun gane, in za ka shiga garin. Amma in za ka shiga gari ana wasu abubuwa, wani gini haka, shi aka ma portique. To Muhammadu Isu an gina portique a nan Difa. Da ka zo Difa, kana in dai za ka shiga cikin birnin Difa, garin Difa, kawai kana babban portique an kai. Muhammadu Isu ya yi shi albarkacin sallar 18 Décembre. Tana cikin hotunan gama na aika, kuna ganin portique da an kai a nan jihar Diffa. Bayan haka, monument, kamar abubuwan na al'adunmu, kuna ganin su bisa ramfon ramfon, abubuwa na tarihi. Ana wani gine-gine haka, wasu abubuwa da ke nuna cewa tarihi ne, wasu abubuwa ko al'adunmu, su ake ma monument. To su monument namu da sun kasu sun ka lalace saura da yawa a nan jihar Diffa, an ka gyara su, sun ka koma sabi. Suna ma cikin hotunan ga sauran, in kun gani kuna ga sauran sun koma sabi. Ina fatan kun gane, yan uwana Niger. Bayan haka kuma, aménagement de 14,6 km de voirie urbaine. Cikin garin Difa, cikin birnin Difa, hanyoyi da yawa da sun ka lalace an ka gyara su, kuma an ka koma wasu ƙara wasu hanyoyi, an ka gyare-gyare hanyoyi da an kai ya kai kilo 14.5 da an kai cikin birnin Difa saboda albarkacin sallan 18 Décembre. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, kun gani a kaɗan mutanen Difa, albarkacin sallan 18 Décembre, ga ayyukan da an kai musu. Dan shi ne aka ce Difa Ingala. To ga su ayyukan da mai girma mai daraja Muhammadu Isu ya yi a garin Difa. Wagga kawai jihar Diffa ne wa, ‘yan uwana ‘yan Nijar. Shi ne kwatanta ku, yana da kyau mutane mu faɗa musu ayyukan da an kai kowace jiha, saboda abin tarihi ne. Babban ayyuka ne. Kun ga Nijar ba a da Nijar ba. Mu Allah na tuba, Yamai inda muke, Yamai kaman ƙauye muke fa. Zuwan Muhammadu Isufu ne abubuwa ga sunan sun yi haske. Mutane da yawa ma in sun zaka ma, in ka hito da diaspora ka zaka nan, ko kai ɗan Yamai kana nan, ko ka shigo Nijar inda ake taruwa da sauransu, mutane su yau mutane da yawa suna ɗaukan hotuna tunda Yamai ta ɗan haske. Ko da ke har yanzu akwai sarawa, amma Muhammadu Isu shine gina Nijar ƙwarai fiye da duka shugabanni na Nijar. Muna so kowa shi koyi da Muhammadu Isu saboda ni Nijar mu shiga cikin sahun sauran ƙasashen duniya. Abu ne mai kyau, yana da kyau a yi shi. Kuma muna so sallar 18 Décembre a barke sallar 18 Décembre, a ce sallah kamar sallah ke ta sabanta birane. Allah ya sa Muhammadu Isu kin shekara 8 duka iko jiha takwas a garin duka an haskaka su saboda albarkacin sallar 18 Décembre. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, kun ga ayyuka da an ka yi a nan jihar Diffa albarkacin sallar 18 Décembre. Muna fatan ‘yan uwana kun gane. Ayyukan da Muhammadu Isu ya yi, muna fatan Allah saka mai da alheri, Allah biya shi kuskuren da ya yi ko cikin tahiyar shi iko, muna fatan Allah gafarta mai. Tunda tahiyar ɗan adam haka ne, akwai kuskure akwai alheri. Alheri muna fatan Allah ya ba da lada, kuskure ko muna fatan Allah ya yahe. Ɗan adam, tahiyar ɗan adam kowa haka ne.
Insha Allah kowa akwai alherin shi kuma ba a rasa kuskure. Allah ya samu gane, Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum.